الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 17 ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai, wanda ya daidai da 18 ga watan 12 shekara 2024. Wannan kuma in Allah da shi ne kasat na 639 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa domin da a wasu, da fatan Allah i da nufi, mu kuma Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Idan ba manta ba, muna babu isti'zanin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rabbahu fi ziyarati qabri ummihi, wato babun da yake tattauna ziyarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema ya kai wa kabarin mahaifiyarsa, wato a wajen ubangijinsa. To mun kanta wannan hadisi, muna tattauna matsaloli kamar da aka saba a irin karatukan, mukan tattauna masail da mai sharhi yake bi, wato Muhammad ibn Ali Adam al-Ethiopi, a cikin littafi na Al-Baharul Muhit Thajjaj. Muna tattauna matsalolin, lokaci ya ƙure mana. Mun kwana da ce al-mas'alatu rabi'a ne, wato mas'ala ta huɗu ta wannan hadisi din. A sai ya kawo cewa qala sahibul mar'at fi sharh al-mishkat: الحديث بظاهر يدل على أن أمه صلى الله عليه وسلم ماتت على غير الإسلام. Yace wannan hadisi a zahirinsa yana cewa mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta mutu ne ba akan addinin musulunci ba. Wa madhhabu jumhurul ulama, wannan shine kuma mazhabar mafi yawan malamai, fi sha'ani abawaihi, a sha'anin mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qad tarjama an-Nasa'i wa Ibn Majah li hadha al-hadith. Imam Nasa'i da Ibn Majah sun buɗe babi da wannan hadisi cewa babu ziyartar kabarin mushrik, babun da yake na halaccin ziyarar kabarin mutum ko da ya kasance mushriki ne. Ina fatan fahimci wannan abu. To a bisa wannan, kamar da muka yi bayani a wancan lokaci din, ita tattaunawar asali malamai ba suna yin ta ne don kamar da 'yan bid'a suka fassara da kuma waɗansu cikin Ahlus sunna ɗin waɗanda shubohi ko kuma wato emotion ya ɗauke su sun gini akan haka ɗin. Shine ba ana tattauna ban dan a ci mutuncin iyayen manzon Allah ko kuma dan shi mai karatun haka yake so ba, ko kuma abin da annabin ya faɗa ne, babu da makawa akan wannan, bai da aka iya da wannan abin. Idan har za mu iya zaɓa, ya zama babban, ya zama matsala kenan a ce karatu kaza za a zaɓa, kaza a bar shi, ko kuma kaza muna gani ya dace kaza, ya zama da ka da tunaninmu da emotion ɗinmu da feeling ɗinmu za mu riga hukunci. Wannan ya zama kuskure a cikin addini babba. Sai na Ali irin wannan maganar, annabi ya hukunta a shafi saman kofi ne ba ƙasa ba. Ya ce da ana addini da tunani da ina ganin ga yadda ya kamata, ya ce da ƙasan kofi ya kamata in shafa ba sama ba, amma yanzu saman zan shafa saboda haka na ga manzon Allah yana yi sallallahu alaihi wasallama.
Disan masu faɗin wannan katin suna faɗa ne saboda haka manzan Allah ɗin ya faɗa. A zahir nasoshin hadisai ga sanin ƙiri-ƙiri. Da haka sai aka su gida biyu. Wasu malamai, musamman malamai, suna cewa salaf ba su da saɓani akan wannan matsala ɗin. Daga baya ne aka fara samu wanda ya shaharar da matsalar shine Imamu Suyuti. Suke cewa su ba sai da ce a ce iyayen manzan Allah sallallahu alaihi ba aljanna suke ba. Suka kawo wannan karatu ɗin. Dalilan da suka kawo daga ciki na uku, mafi yawa dalilin suka kawo, sun kawo dalilai kamar guda uku. Na farko cewa wai ai Allah ya rayar da iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya rayar da su sai suka imani da shi, sannan sai suka koma suka mutu. Suna kawo wannan dalili din. Wataƙila kun taɓa ji, ina fatan fahimta. To da an yi hakan wada ya tabbata ɗin, kaga da sai mu ce na'am, alal aini war ra'as. Wataƙila waɗannan da ke maganar da ya tabbata sai mun fi su gaba gaba akan maganar ma. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu da suke kafa hujja da shi, to ya za a ce a faɗi wannan magana a ce ai Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta na ba'atha rasula, ban kasance muna yin azaba ba sai mun aiko da ɗan saƙo tukuna. Kun dalili na biyu kenan. Dalilin su na uku shine cewa ai to wa'annan duk ba haka ba, shine wai ranar kiyama kun san akwai imtihan da Allah zai waɗanda saƙon musulunci bai zo gare su ba. In aka yi tashin kiyama sai Allah ce su kama hanya su yi wuta. Sai waɗanda suke da imani sai su kama hanyar shiga wuta ɗin, sai Allah ce to su su dawo. Su kuma marasa imanin tun a lahira fa sai su ma sai su doge ce su ki tafiya wutar. Sai Allah ce to wancan ai da su, wannan a dawo da su. Sai suka ce to wa'annan iyayen manzon Allah haka za a masa, in ji wasu kuma kenan fa. A ranar kiyama sai Allah ya datar da su da yin da'a ga Allah din, sai su shiga aljanna. Da dai sauran maganganu da masu wa'annan suke faɗa da tawile-tawile masu nisa da garatu, waɗanda zahiri kawai sai dai a ce Allah gafarta masu wani abubuwa ɗin, saboda mun san dalilin da suke wani abu, amma kuma kuskure ba daidai ba cikin addini. Hakan kuma zai buɗe ƙofa ta wasu ɓanna, domin duk wanda ka ga yana irin wannan, duk wanda ce a cikin aƙida ta musulunci, za ga shi ma irin wannan haka da ya fara tawilin abin da yake ga nassi inda ya nufa, a ce ai ba haka yake nufi ba, a kakkawo waɗansu abubuwa a kwana da karatun. Zahirin hadisi za mu zo to shine nan malam sai yake kawo masa wannan dalilan guda uku, shine za mu tattauna amsar da malamai suka ba da aka. Yace qala sahib mu'at wala yakhfa ma fil wujuhi thalathati min ad-da'fi li'anna hadith ihya'i abawaihi sallallahu alaihi wasallam da'ifun jiddan. Ba sun ce za a an raye da iyayen shi sun imani ba, to shine sai malik ya cewa to ai wannan hadisi na cewa an raye da iyayen manzon Allah su imani da ifi ne jiddan, hatta hakama alai ba'dul a'immati bil wada'i, har ma wasu daga cikin manyan malaman hadisi sun ce wannan hadisi mawdu'i ne. Kun bayyanta ka ku hadisi mawdu'i ƙarshen rauni kenan a cikin hadisi. Kaddaru qudni, kamar Imamu Daru Qudni, wal Juzaqani da Imamu Juzaqani, wa Ibn Jauzi da Ibn Jauzi, wa Ibn Dihiya da Ibn Dihiya, wa sarraha ba'd. Wannan dukkan malaman hadisi sun ce wannan hadisi mawdu'i ne. Wa sarraha bi da'afihi faqat ghairu wahid, wasu kuma da ba mutum ɗaya sun fito ƙara sun ce hadisi ne da'ifi. Kabin Shahin, wal Khatib da Khatib, wa Ibn Asakir da Ibn Asakir, wa Suhaili wal Muhibb at-Tabari wa Ibn Sayyid an-Nasi, wanda duka malamai suka ce wannan hadisi ne bai tabbata ba, da'ifi ne. Wa qari tarafa bi da'afihi Suyudi aidan, hatta Suyudi da ta da wannan tarzo, wannan magana ya rikita duniya akan wannan magana din, shi da kanshi ya da hadisi ne da'ifi. Haythu qala, da ke cewa wa ibn Shahin hadithan musnadan fi dhalika, lakin al hadith da'if. Yace Ibn Shahin ya rubuto hadisi akan cewa an rayu da iyayen manzon Allah sun imani sun koma, amma da kai ce sai dai hadisin da'ifi ne. To kaga ba a kafa hujja da hadisi abi, musamman abin da shafi aqida. Hujja ta biyu cewa ammal ayatul karima, ita ko aya wanda Allah ce ma kunna mu'adhibina hatta na ba'atha rasula, ya ce fahiya makkiyatun. Wannan aya 'Yan Makka ce. In an ce aya makkiya shine ayar da aka sauka kafin hijira. Duk ayar da ta sauka kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi zuwa Madina ana ce da ita wannan makkiya. Ayar kuma da aka saukar bayan hijira ita kuma ana ce da ita madaniya. Da haka a sura ɗaya ka iya samun cewa akwai aya makkiya, akwai aya madaniya, ana samun haka ɗin. To abin da ke ce fahiyya makkiyatun, wannan aya 'yar Maka ce. Wa ziyaratuhu sallallahu alaihi wasallam li qabri ummi kana amal fati. Ita kuma ziyarar da manzon Allah ya kai ga kabarin mahaifiyar nasa ya kasance a shekarar da aka Fathu Makka, shekara ta 8 bayan hijira. Wakila amal Hudaybiya, wasu ka ce shekara ta 6, shekarar da aka yi sulhun Hudaybiya, sanata 60 min hijira, shekara ta 6. Wakila suka ce al'aya fi haqqil umami salifa as-sabiqa khassa. Wani suka ce to ai abin da yake nufi cewa ai an cewa ma kunna mu'adhibina hatta na ba'atha rasula. To ai wannan aya ta riga ta sauka kafin ma wannan abin ya faru na neman manzon Allah je. Ina fatan kun fahimta. Amma duk da haka kuma sai mene Allah ya hana shi roƙa mata gafara sai dai ziyara din. Kaga kenan da a ce a Madina aka ko kuma bayan wannan sai a ce to a kafa hujja da shi. Ma'ana da a ce bayan manzon Allah ya je ziyarar ne sai aka saukar da wannan sai ce to yanzu wannan aya ta sauke wancan hukunci na hana roƙa wanda ba su mutu a musulunci gafara ba. Allah sa kun fahimci wannan abun. To sai yake cewa ma wasu ka ce to ai wannan ayar ma sauka ta sauka tana bayani akan kafuran da suka gabata ne. Wakilo suka ce kuma almanfiyu fiha azabu isali fi duniya, abin da Allah kore cewa ba zai azaba ba har sai aiko da manzanni shine azaba ta a tumbake mutane gaba ɗayansu a nemi su a rasa. La azabul akhirah, ba azabar lahira ba. Wakila suka ce kuma almuradu wa ma kunna mu'adhibina fil a'mal lati la sabila ila ma'rifatiha illa ba'da maji'i shar'i. Wasu suka ce kuma ma'ana ayar shine ba za a azaba ba akan ayyukan da ba zai dan adam iya samun shi ba sai akwai shari'a da annabi zai filla filla akan shi tukuna. Min anwal ibadati wal hudud, na nau'in ibadoji da kuma haddoji. A dunkule wannan aya ba za ta yi ta zama hujja akan wa ma akan mene ba akan wannan matsala din, domin aya tana magana ne Allah ba zai yi mutane azaba ba, dan ya kawo magana menene, ya kawo maganar wato sautin Isra'i an umomi da aka wa azaba kaman Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Musa da suwaye duka da aka yi masu wannan azaba din. Sai Allah ce ai ba ma yin azaba ga mutane sai mun aka masa manzo. Ina fata mun fahimci wannan abu. Kenan azabar da ake magana ta nan duniya ce ko ta lahira? Ta nan duniya ce. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. To kaga ita kuma wannan matsalar da ake ana tattauna magana ne akan abin zai faru a lahira. Don haka ba su da hujja a cikin wannan. Sannan malai cewa amal qawlu bi anna Allah ta'ala bi annahu ta'ala sayuwaffiquhuma lil khairi inda al imtihani yawm al qiyamah, cewa Allah zai datar da su da aikata alkhairi yayin jarabawa da Allah zai wanda suka mutu a lokacin da ba manzanni ranar kiyama. Fa hiya da'awa mujarrada, ya ce wannan da'awa ce kawai ba dalili, min gairi burhani, ba wata hujja, fala yultafatu ilaihi, ba za a waiga a kalli wannan magana ma ba gaba ɗaya, saboda da'awa ce ina aka waye faɗi haka domin abin zai faru a lahira. To kai da ka faɗi haka ɗin ina dalilinka? Allah sa kun gane. Yanzu na ce kaza zai faru a lahira, ai kun san dai ni ba Allah musul gare ni ba, kuma ban san gaibu ba. Duk wanda ya faɗa shi ma bai san gaibu ba, dole sai inda mene, sai in Allah ne faɗa ko manzon Allah. To ina inda aka faɗi haka ɗin? Kaga yanzu wannan ina kamar faɗa muku feeling da emotion ke guiding ɗin masu wannan magana ɗin kawai. Sai mala ce qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi sharh hadha hadith Anas. Imam Nawawi ya faɗa a cikin sharhin hadisin da muke karantawa ɗin nan, anna rajulan qala, wani mutum ya ce ya Rasulullahi, manzo Allah, aina abi? Yace ina babana yake, baban shi ya mutu ne, yana so san aljanna ko a wuta. Qala sai ce finnar, ubanka yana wuta ne. Qala sai ce falamma qaffa, sai mutum ya juya zai tafi. In banda mutane me ya kai su wannan tambayan ma? Ka je ka tambayo ka kawai kan da ba ke cewa ka za ga tone tone Ta tono wuka kawai. Daga shiru ba shikenan, an je lahira kwa ga abin da aka gani. Falamma qaffa, da ya juya tafi da ahu, sai annabi ya kira shi. Faqala, sai ce inna abi wa abaka finnar. Hankalinka ya tashi, ka sani da mahaifina da ya mutu a jahiliya da mahaifinka da ya mutu a jahiliya duka wuta su tafi. Wannan nasi ne karar gashi, abi wa abaka finnar. Amma saboda wannan gashi harfu taukid inna tana tabbatar da haƙiƙa ne na ma'ana. Sannan ba a tafiya zuwa fa ga primary meaning, wato almutabadir ila dhihin, wato abin da ke cewa a cikin karatu akwai annasi, akwai az-zahir. Na'am, ana iya cewa kaka baba, ana iya cewa wan uba ko ƙanin uba mene baba, amma shine mutabadar ila dhihin. Idan na ce na ga babanka ya wuce, me nake nufi kenan? Mahaifinka na asali kenan. Babanka mutumin kirki ne, me yake nufi? Mahaifinka na asali. Ko na ce mamanka baiwa Allah mai kula da addini, wa nake nufi? Sai ce a kai ba mamanka ba ke nufi ba, ina gwaggonka ta ƙauyen nan ita yake nufi. Kun fahimci wani abu? Kun fahimci da kayan da ke cikin abin nan ko? Wani sai ce ai ko yanzu babanka wuce a mota nan wajen. Kun fahimci abu? Sai wani ce maka kai ba babanka yake nufi ba, ƙanin babanka yake nufi. To idan har zai faɗi haka, sai fin akwai dalili da ya hukunta haka ɗin, sai akwai dalili da ya hukunta haka, sai in ya ga cewa ba baban naka ne wuce ba, ƙanin babanka ɗin ne wuce tukuna. Ko kuma na faɗa na nasa ce ƙanin babana ne, ƙanin babanka nake nufi. In ba wani abin dole a ɗauke shi a mene? A wani farko. To babu dalili a nan wajen, musamman kuma ga inna ta zo ta ƙarfafawa, ya ce inna abi. Ina fatan fahimta. Sannan manzan Allah da suka ce wai Abu Ɗalibin ake nufi, shi ma to annabi bai san ammu ba ne? Ina duk kiran da manzan Allah ke Abu Ɗalib ya ammu yake cewa, ban san inda kira shi ce ya abi ba ko da in akwai wanda ya gano wajen to zo karanta mana ya am yake karanta yake abin nan. Ina fata kun fahimci wannan abun. So babu dalili na ɗauke wannan ma'anar take zahiri. Su ma sun san karatun cewa ba a ɗauke ma'ana daga zahirin abin da ke zuwa ga abin da yake zuwa ma'ana ta biyu ta gaba, sai in akwai dalilai. Ya zama nassin ba zai ɗauki wannan karatun ba. Sannan da wasu shari'a wajen guda uku da malaman da ba na iya halarta da su yanzu yanzu ɗin nan, sai inda su wayannan abubuwa ɗin. Ina fatan fahimci wannan abu. Wannan kuma ba abin da zai hana, musamman ga inna ta zo ta ƙarfafa cewa wannan ma'ana ake nufi. To yanzu mun ce misali mu ɗauki maganar cewa inna abi ana nufin mene? Ƙanin baban shi. To shi ma da cewa a baka fa, shi ma ƙanin wancan baban wancan mutumin ne? Inna abi babanka babana a an ce to ƙanin baba. To shi ma ne kai kwantar da hankalinka, ba babanka ake nufi, ƙanin babanka kai ma ake nufi ko? Ina fatan kun fahimci wannan abu. In fa za a yi sunna na a yi ta kai tsaye. Ina fatan fahimta. Ku daina biyo 'yan ɗariƙa suna lazimta muku tunani da aƙidu irin nasu. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Ku daina biyo musu suna lazimta ku aƙidu irin nasu tunaninsu. Ina tuna lokacin da muka je Bauchi kan matsalar iyaka na wuri iyaka na sai. Malamai suna cewa ai ba a roƙon manzan Allah an shiga wuya, ba a neman taimakon an zan shi. Ce kai ba fa an shiga wuya ba, a cikin daɗi ma ba a roƙon manzan Allah. Kar ku iyakance wajen da yake gaba ɗaya ne wani ɗauka wajen lokacin jin daɗin. A'a, ko ni'ima kaza kake so ka ci, ka ce ya Allah ka bani kaza in ci mai wannan lafiyayya mai kyau kaza da kaza, ka bani kaza in sha. Amma da san ka ce ya manzan Allah ina son cin kaza, ka arzuta da kaza, ka zama mushriki. Da wanda ya roƙe shi a halin wuya da wanda ya roƙe shi a halin daɗi dokokinsu ɗaya. Ina fatan fahimta. To amma ana faɗin in an shiga wuya ne saboda ana ganin za a sassauta fahimtar, wato 'yan bida'a su iya fahimtar, wato mutane a dai, wato wani abu zai sa ɗan 'yan bida'a kada zai su tsalle su bore. Allah sa kun fahimta. Wannan hadisi ga yadda ka ji shi ko na ratsa da Allah yanzu karatu ne biyu ta kansa, amma tun da ake yi wa mata tauna maganar ba.
Saboda abin za mu rufe da shi kamar da Malam Muhammad ibn Ali Adam Ethiopia ya rufe da shi, wallahi ba daɗi muke ji ba. Kamar na faɗa, idan da samu ne, san samu ne, to mu ba ma iyayen manzon Allah ba. In so samu ne su George Bush da su Netanyahu duk su musulunta. Haka ne ko haka ba? Da su Netanyahu da su duk su musulunta in za so samu ne. Kai yanzu kana da hannu ka musulunta duniya ba ka musulunta da ita ba? Ina fatan fahimta. To me ribar da musulunci ce dan ya faɗi wannan maganar? Riba ɗaya ce kawai, shine ka yi imani da abin da manzon Allah ya zo da shi kawai. Ina fata kun fahimta. Duk malam suka tattauna kakkaf ba su iya kare ta ba, da shi su yi din da waye duk wanda suka tattauna sai ka samu badan badan a cikin lamarin nasa. Sallama nasa shine kawai zama lafiya. Allah shi kyauta. Kuna ji sai yake cewa inna abi wa abaka finnari, ya ce ai mahaifina lalle da mahaifinka wata suke. Sai ce ma nassahu, sai ce ga nassin ko qala nawawi rahimah an rajulan qala ya rasulullah inna abi qala fi nari qala falamma qafa da'ahu wa qala inna abi wa abaka fi nar ma nassu fihi anna man mata. Ga nassin Imamu Nawawi yake cewa duk wanda a cikin wannan hadisi yana cewa duk wanda ya mutu fil fatarati, a zamanin fatara ko fatara, abin suke fatara shine lokacin da aka samu giyabi na saƙon annabi. Ga wata al'umma nan gaba ɗaya ba ta da labarin annabawa, ba ta da labarin da littafin da aka saukar, to wannan ana ce da su ahlul fatara, don babu saƙo a hannunsu, ba wani hukunci a hannunsu. Kamar da na ji labari cewa na taɓa zuwa Adamawa, sai wasu kan namu wasu duwatsu a nan gabacin Adamawa suka ce kaga can wajen har yanzu akwai mutanen da ganye suke sawa, tsirara suke yawo. To kaga wannan ba su ma labarin wala musulunci wala kiristanci, har yanzu wannan ahlul fatara ne. Saboda gashi dai saƙon a Najeriya ko yana masu bai je wajen su ba fa. Kun bi abin ko? Haka in ka je Turai zaka samu wasu ƙauyuka gaba ɗaya ba ruwansa da wani addini, ko ina ka je ana samun ahlul fatara irin wani abubuwa ɗin, to wanda saƙo bai isa gare su ba. Kun fahimta? To wannan su ake cewa ahlul fatara. To sai malai ke cewa an fihi annama mata fil fatarati, cewa wanda ya mutu a lokacin da aka sa. To amma akan ce fatara kuma ana nufin tsakanin Annabi Isa da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wajen shekara 100 ne aka ce biyar ko tsakani. Sai ce to alama kanat alaihi al-arabu, akan irin abin da Larabawa suke akan shi min ibadatil awthani, na bautar gumaka, fa huwa min ahlin nari, to ne yana cin yan wuta. Kun fahimta? To yanzu akwai magana cewa wai su Qurayshawa ahlul fatara ne ko ahlul fatara ba? Mu muna cewa ba ahlul fatara ba ne. Dalili kuwa saboda akwai saƙon Annabi Ibrahim tare da su. Akwai saƙon Annabi Ibrahim tare da su. Suna tutiya su suwaye? Jikokin Annabi Ibrahim ne, suna tutiya da wannan. In za ku tuna alam tara kaifa fa'ala bika bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil, ya akai da Abraha ta zo rushe Ka'aba, mai akai da Abdul Muttalibi? Ya kama mai raƙuma sai ce kai, da ya je wajen shi an so raƙuma sai ce sai da Abdul Muttalib sai da gaban shi ya faɗi ya ga kwarjinin mutumin. Ya zo ce to ya akai kaza kaza, ya ce me zo da kai, ya ɗauka zai gafara a yafe mai ne, yara ne suka je suka karambani. Sai ce ni ba ta ɗaki na zo ba, abin da ya Kano raƙuma na da ka kama, ka saka mu raƙuma na kawai. Ce wai sai ya ce wai sai girman shi zube mai a gaban shi, ya ɗauka sai ce kai ta raƙuma ake ana ta ga abin da shine darajar ku da aka san ku da ita. Ce a shi ba uwan shi da ɗaki ba shi ne raƙuma na. Da ya ba shi raƙuma zai tafi ce to kaga ɗakin na akwai mai shi, shi zai kare shi. Kun fahimta? Shi ɗakin akwai mai shi kuma shi zai kare shi. Da haka abun ɗalibi zai fita sai da ya je ya addu'a gaban Ubangiji, Allah ɗakin nan naka ne, in ka bari aka rushe, in kai kaza da kaza, duwa yake roƙo. A bisa ina ya samu wannan karatun? A ina ya samu karatun cewa gashi? A ina suka samu karatun yin ɗawafi? Aikin haji ibada ce ko ba ibada ba ce? Ibada ce ta musulunci ko ta shirka? Ba hafi sai labbaik Allahumma.
Labbaika labbaika la sharika, wannan talbiya fa suna yi fa su ma. A ina suka samu ta? Labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, suna faɗa ko? Sai wa Allah amsawa ka kuma babu abu la sharika laka, ya Allah baka da abokin tare, suna faɗin wannan magana ɗin a cikin talbiyarsu sanda suke ɗawafi. Sannan kuma suna mene? Kawai inda suke ce illa sharikan laka huwa laka malakta huwa ma malaka, sai dai sharikan da ka ba dama shi ma a ɗan haɗa da shi. To kaga tsawon zamani za ka shigo da shirka cikin abin, amma su sun san labbaika la sharika laka labbaika ne. Ina fata kun fahimci wannan abin. Sannan kar ku manta dawafi suke yi fa a cikin Ka'aba din. In sun gama kuma za su je mene? Za su yi sa'ayi mene? Tsakanin Safa da Marwa. Wa suke wannan sa'ayi? Wallahi ba Lata da Uzza suke yi wa ba. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ko? Da dawafi ko? Ba wallahi ba Lata da Uzza suke ba. Wa suke wa? Allah suke wannan abubuwa din. Kun mun abu? Shi sa kamar da Dr. Salih Ali Sheikh ke faɗa, in kana son ka fahimci haƙiƙan tauhidi ma, wallahi sai ka karanta tarihin adiyanin Arabi qabla Islam, yadda suka ringa addinai da tarihu adabul arabi. Ka kanta tarihin adab arabi, duk wanda ya kanta adab ya kanta waƙoƙin Laraba zai san waɗannan mutanen ba wai ba san Allah ba ne, ba san addini ba ne. Haka su je su yi sa'ayi Safa da Marwa. Sannan ga dabbobi da suke kawowa tun daga garin su, mutum zai ɗauko tun daga ban zai toro hadaya, in ya zo zai yanka wa Allah hadaya. Kamar na gama kuma kan gaba shine har itikafi. Kun ta hadisin Umar na Bukhari cewa nazartu an atakifa lailatan ya Rasulullah, ko cewa a jahiliya na yi nazarin, na yi alwashin zan yi itikafi. Wa zai yi itikafin? Lata da Uzza duk ba suke wa. Su fa inda suke shirka bala'in da faru shine fa idza rakibu fi fulki da'a wallaha falamma ko falamma za ila bari idahu yushrikuna. Wani dan tuƙoƙi da suke wannan shirka din, amma suna bauta Allah. To yanzu ɗan zai yi a ce su ahal fatara ne, babu addini tare da su? To ba wannan ba ma, dole kanta adabul arabi da tarihu addiyanul arab ko zai gane cewa ai a lokacin ma akwai masu wa'azi kuma na tauhidi tsantsa a zamanin. A wannan lokacin har ana kiransu da suna alhanafiyuna. Sunansu alhanafiyuna. A Maka akwai Zaid bin Amr ibn Naufal, yana masu wa'azi cewa kun canza addini fa, kun musanya addinin Annabi Ibrahim. Haba jama'a, akwai wani mawaƙi bin Salt, wani Duraid bin Salt, ce daga cikin wannan abun akwai waɗanda cikin ƙabilar Banu Abbas, wani ƙabilar su an tara ɗin, mai sunan shi ne Malik ibn wane ne shi ma, suna nan da alhanafiyuna. Ku je ku bincika littafin za ku gansu da yawa. Kusan kowace ƙabila akwai hanafiyun. Sai ce a wannan shi hanafi ne, addini tsantsa yake, baya shirka. Ashe kaga wannan ba irin ahal fatarar muka ce irin na kan dutsen can ba ne wanda saƙo bai isa su ba, ko kuma ahlul fatara kamar da Malam Nasiruddin Albani ya ba da wani bayani cewa za ka iya samun wasu a ƙasashen turan nan su ma za su ɗauki hukuncin ahlul fatara, duk da suna da labarin musulunci, amma labarin da je masu a hagungunce je masu. An ji an ce musulmai an kashe mutane ne, an ɗauki bidiyo na ta'addanci an kai, ba su da haƙiƙan labarin addinin musulunci ɗin ma. Amma wa'annan wallahi ba ahlul fatara ba ne. Kun tuna hadisin manzo Allah akan tashi a Muslim? Aisha ta ce ya Rasulullahi, akwai ɗan uwan babana ɗan ƙabilan mu, wane? Banda Waraka. Wannan ga yana suna, mai sunan shi kuwa? Wannan mai ciyar da talakawa, mai alheri ɗin nan. Mun kan hadisi a Muslim ɗin nan fa. Ya ce ta ce ya Rasulullah, mutum ne mutumin kirki, mai ciyar da dukiya, mai yin kaza da kaza, wa'annan ayyukan alkhairin za su amfanar da shi? Annabi ce ba su amfani dan bai taba cewa bagi Allah ka gafarta min zunubi na, bai taba mai musulunta ba. Kuma ina ya mutu? Mata fil jahiliya shi ma. Suna nan misali da yawa da manzo Allah ba Allah ba da ba ba shi nake son kawo ba. Ta alahi ta halli kun fanci saƙon kenan.
So magana a cewa wai mutanen jahiliya ne a lokacin, to dan me in ne na Ibn Jud'an ba? Yawwa, Ibn Jud'an. Abin da ke son ce shine, to me zai sa kuma abin ya zama selection? Kun gane? Me zai sa zama mene selection? Wa me yasa ba za a ce dukkan su wanda dukkan wanda suka mutu alfatara su ma yan aljanna ba ne? Kun mun ci abun? In haka ne wa'annan dalilin su ne ake gabatarwa, da sai ku ce to duka yan aljanna wanda suka mutu yan ahlul fatara din kenan, wanda kuke cewa ahlul fatara din. Allah shi kyauta. To malam sai ke cewa ko walaysa hadha mu'akhadhatun qabla bulughi da'wa, ce wannan fa ba an ka mutane ba ne kafin da'awar manzon ta kai masu. Fa inna haula qad balagathum da'watu Ibrahima. Imam Nawawi ce ai wa'annan da'awar Annabi Ibrahim ta riga ta isa a gare su, suna tare da ita ma. Sai ya ce wa gairuhu min al-anbiya'i, da wasu da'awar wasu annabawan da ba su ba ma duk ta kai gare su. Salawatullahi wa salamu alaihim, aminci Allah ya tabbata a gare su. In ta kalamun Nawawi, malai ce wannan shine ƙarshen maganar Nawawi a cikin a nan wajen. Jama'a, kun fahimci wani abu? Wani abu da nake faɗa yanzu, wannan magana ba ta Malam Ibrahim Jalo Jalingo bace, ba maganar Dr. Idris Abdulaziz Bauchi bace, maganar Nawawi ke wannan sharhi din. To in kun zargi Jalo Jalingo, Allah ya ƙara tsare shi, ya ƙara mai lafiya kuma da mutumin kirki ne, Allah ƙara mai imani kuma ya ƙara tsare shi. In kun zarge shi da wannan magana, to sai ku zargi Nawawi shi ma, sai ku ce shi ma baya son annabi din. Duk wa'ancan malaman kun lissafa a baya, su ma ku ce ba sa son annabi din. Kun fi abu? In kun ce Malam Idris baya son annabi ne, to wa'annan ma duk sai ku sa su a layi. Duk waɗannan salaf da aka kawo, su Ibn Jarir, Dabari, su wane, duk aka lissafo su ma ya kamata su yi ko sa su a cikin layi, su ma cewa duk ba sa son annabi din. Kaga hankali ma ba zai ɗauki wannan abun ba. Allah shi kyauta. Malam sai ke cewa a dunkule, bayan ya gama tattauna wannan matsala ɗin ko, sai ke cewa qala al-qari al-jumhur ala anna walidayhi mata kafiraini. Wani malami Ali, in ba ina jin a cikin alƙari, ke cewa dai haza wa al-jumhur ala anna walidayhi mata al-kafiraini ko, wa hadha al-hadith as-sawm ma warada fi haqqihi ma qala bin Hajar Hatami wa hadith iyaihima hatta amanna bi thumma to fi hadisin sahih. To wannan magana ce ga ta nan. Sai mana ce qala jami'a fallahu ta'ala anhu, malam Allah ya rahama, shi mai wannan sharhi kenan, Muhammad ibn al-Arab Ethiopi, ke cewa indi, ni a wajena, al'aula, abin da ya fa dacewa, kun gane, al'aula, abin da ya fi dacewa a nan wajen, alwuqufu ma'an nususi sahiha, kowa ya tsaya daidai inda nassoshi suka tabbatar, ka hadisin babi, kamar wannan hadisin da muke sharhi, wa hadisin Muslim mazkur, da hadisin Muslim da ya gaba aka ambata a baya cewa inna abi wa abaka finnar. Sai ce ma'a adami tawassu'i wal khawdi bi ziyadati ma laysa fin nusus, da rashin mutane su faɗaɗa da'irar da kutsawa da ƙare-ƙare abin da bai a cikin nassoshi ba. Kun fahimta? Shine a tabbatar da abin da suka tabbatar, amma kutsawa a yi ta jan magana sai an ta jawo dalili. Yanzu kun ga wannan dogon zance muka yi kawai saboda wasu ɓata magana, amma ba da haka ba wallahi kan tarihi kawai za mu wuce. Ina fatan fahimta. Amma dole a ba da amsa akan waɗannan maganar da suka yi. Sai ce wa amma tasihu hadis ihya abawain nabi sallallahu alaihi wasallam kama qala Ibn Hajar al-Haythami fa mimma la yultafatu ilai. Kai wani ya ce maka ai wancan hadisin na ara da ƴan manzon Allah, akwai Ibn Hajar al-Haythami ya ce hadisi ne gantacce, ce a'a, ba za a wayi wannan magana ba, saboda mun ga ce ko manyan malamin su dar kun sun ce ma hadisi ne da'ifi, irin su Ibn Zawzi sun ce ma mawdu'i ne. Fa inna jullal huffaz min muhaddithin ala annahu mawdu', ya ce don mafi yawan malaman hadisi sun taɓa kace hadisi ne mawdu'i, kama ashartu ilai fi ma taqaddama, kamar ne ishara a gare shi abin da ya gabata. Allah samu dace. Thumma inna hadhihi al-mas'ala ma ra'aytu lil mutaqaddimin fiha kalaman. Imamu Ibn Malam Muhammad Ibn Ali yake cewa kaga wannan matsala a magabata ban ga wani tattauna suke akan wannan ba, bal inna ma atharuha wa tanazu'u fi athara wa tanazu'a fiha, an tada ita ne aka yi riga musu akan ta, Wa khada gamrataha almutaakhir, yan baya suka zo suka sa kansu suka kutsa cikin ta suna tattaunawa. Min amsali Suyudi, in misalin Imamu Suyuti, wa man sara ala darbihi, da wanda ya bi hanyarsa. Fama wasi al-awwalina min as-sukuti, ai abin da ishe yan baya su ji hadisin su imani shi sai shiru, to mu ishe mu ai. Wa adam al-khawdi, da rashin kutsa cikin matsalar, wa tarkit tanazi, da barin musu, wa takhasumi, da kuma barin musu akai. Huwa sawabu liman kana harisan ala dini, ya fi dace ga mutumin da ke kwaɗayi akan addininsa. Falau kana fi hadha al-khawdi khairu lakana mutaqaddimun asbaqa ilayhi, da a ce akwai alkhairi cikin abin da magabata sun gabace mu akan sa. Wa ahras min al-mutaakhirina fasluku sabilun fi salamatu fi dunya wal akhirah, fal wajibu qofa ala ma sahha an rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa adam mutawassil wa nasb khilafi, wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi marja wal ma'ab. Jama'a kun mu ci to mu mun gama ba da amsa, mun gama tattauna wannan abin. Allah samu dace. Sai mu koma kan matani mu karasa babin ko. Malam ce qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa Zuhair bin Harb qala haddathana Muhammad bin Ubaid an Yazid bin Kaysana an Yazid bin Kaysana an Abi Hazim an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala zara an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qabr ummi fabaka wa abka man hawlahu faqala استأذنت ربي في أن أستغفر لها فلم يؤذن لي، واستأذنته في أن أزور قبرها فأذن لي، فزوروا القبور فإنها تذكركم الموتى. Malaci Abubakar ibn Abi Shayba ya ba sa hadisi da Zuhair dan Harbin, su biyun suka ce Muhammad ibn Ubaidin, Malam Muhammad dan Ubaidi ba da hadisin, shi kuma ya ce an Yazid ibn Kaisana, daga Yazid ibn Kaisan, an Abi Hazim, Abi Hazim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, ga Abu Hurairah Allah kara masa da kala ya ce zaran Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qabar ummihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa, fa baka, da ya je sai ya kuka, wa abka, kuma ya sa wa abka man haulahu, kukan nasa ya sa waɗanda ke kewaye da shi su ma suka yi kuka. Faƙala sai ce istazantu rabbi fi an astaghfira laha, na nemi izinin mahaifina in roƙa mata gafara, falam yu'dhalli, sai bai bani izini ba. Wasadantuhu fi an azura qabarha, sai na ce to ina neman izinin ya bani izinin ziyarci kabarinta, fa udhina li, sai aka min izinin ziyarar kabarin. Annabi ya ce fazuru qubura, dan haka ku musulmi ku ringa ziyarar kabari a makabarta, fa innaha tudhakkiru al-mauta, domin ziyarar makabarta suna tunatar da mutuwa. Ya kuma ci wannan hadisin ko? To gaba da ta rage ta gaba shine wato mustahabbancin ziyarar makabarta. Wannan yana ga cikin sunnar da yawa musulmi ba sa yi, ba ma Ahlus sunna kadai ba, shine ziyarar makabarta. Wannan ga cikin sunna manzon Allah mun kanta da ku cewa har cikin dare kan tashi da umarnin Allah cewa je ziyarci makabarta a Baqi'a, yana ziyara kusan lokaci ba lokaci manzon Allah kan ziyarci mene Baqi'a, inda makabartar musulmi take. To yana ga cin abin da ya kamata Ahlus sunna ko musulmi su ɗauka shine ziyarar makabarta. Amma me aikin aje ziyarar makabarta shine abin da musulmi sun abu ne ake. Na farko a wannan hadisin ya faɗi cewa shine mene, idan mun je ziyara din, a daga cikin makasudin ziyara shine tunatuwa da mutuwa. Kai wa kanka wa'azantu da zuwan ka ce makabarta din, ka auna cewa yau ko gobe ko jibi to kai ma fa za ka iya zuwa cikin kabarin nan, lalle za ka iya mutuwa ko da yaushe. To wannan tunanin mutuwa din yana zama regulator ga ɗan adam a rayuwa. In burin wani abu kake zai rage maka dogon buri, in wani mummunan aiki kake zai rage maka ko ka daina gaba ɗaya. Shine makasudin ziyara makabarta din. Sannan daga cikin makasudin ziyara makabarta shine yin addu'a ga mutanen da ke makabarta din. Tun daga shi mun kan hadisin Aisha a cewa annabi ya je ya addu'a ga makabarta sau nawa? Sau uku ya ɗaga hannu yana addu'a ga mutanen makabarta din. Daga ki shine shi ma maɗan makabartan su ringa cin gajiyar mu da muke zuwa, domin duk wanda ya je makabarta zai wannan addu'a, assalamu ala ahli diyar min almu'minin wal muslimin inna insha Allah bikum la sai mu ce mene as'alullah lana wa lakum al'afiyata. To in dai musulmi suna zuwa suna wani addu'a, su ƴan kabarin suna cin gajiyar wannan abin. Kaga ashe muna wa kanmu ƙauro, Na samun lada da wa'azantuwa, sannan muna wa ƴan uwanmu da ke kwanciyar kabari ƙwauro. Sannan maziya wanda suke waɗanda ake ziyarta su ma suna jin daɗi. Ina fatan fahimta. Musamman ka je akwai mahaifinka ko gwaggonka ko wani kawunka ko wani sirikin, ka je kai mai addu'a, shi ma zai samu wannan lada nashi na musamman, bai cin na gaba ɗaya za ka yi fa. Kun fahimta ko? Da haka yana da kyau mutane su ringa ziyartar makabarta, amma an je ga dalili. Da haka kaga kenan ba bukunkuna ake zuwa ba, ba biki ake zuwa ba, ko a je a ɗauki hoto ko wani abu haka. A kun ji makasudin zuwa makabarta ɗin kenan. Da haka ya kamata mu gyara. Kun ga in ban da lalura bai kamata a ce makabarta tana nesa da al'umma inda suke ba. Yanzu mu makabartar mu daga nan Zaria yanzu zaka je sai ta kai awa nawa? Sai in dai a mota ne sai ka kai minti 10 wataƙila a mota, ko da gudu kake kuwa. Haka dai ko dokta? Ya fi ko? Ha, to kai ko kaga gudu a mota ka ci ai tafiya kusa bace. Dan in za ka je kawai sai kai plan na musamman na zuwa makabartar. To kamata makabarta ta zama cikin inda mutane suke, inda za a samu sauƙin ziyarar abin nan. To kaka ce to dole sai makabartar Dambo. Ka je makabartar da ke kusan dai makabartar musulmi ce, ka zuwa kaza. Ka je wajen an ce ko ba ta musulmi ce, ka zuwa ka ziyara. Ziyara kawai, ba fa addu'a ba, dan ba a kafare addu'a. Ba a kafare, duk wanda ya mutu a musulunci ba musulunci ba a mai addu'a. Kun fahimci wani abun ko? Je na ji wani ya je yana bayanin wasu, ka Allah kyauta malam. Wani soko yana bayanin wai malinta dole sai an yi ta ne, in kai ba malam ba ne ka haƙura mana da Allah. Ina fatan fahimta. Wai yana bayani ne kan yana cewa ai musulmai, ai arna ma akwai mutanen kirki, yanzu mulkin da ake na zalunci ne wannan zamanin, ya za a haɗa shi da mulkin gaban? Allah ji kanshi da rahama, Allah ji kansu. Ya ringa kiran wasu irin manyan kafirai cewa Allah gafarta musu, ji kansu da rahama. Wallahi tallahi, kuma da sunan malinta ga littafai a bayan sa wannan abun suna wahal da mu fa. Kamata fa a ce muslim mun sauke shi gaba ɗaya, amma dole muka zo ka ga wannan ɓanna sai mun tsaya mu bayani akai dan kawai ne ya faɗa shi fa. Wallahi suna wahal da mu malam. Domin in ba a wannan atakin wa'annan ɓannoni da ake yi, sai ta gargashewa, to sai ta zama ma gaskiya. Idan ɓanna tana yawo, man da ka san ƙarya ce ba su atake ɗinta ba, in ta me take zama? Gaskiya take zama. Ina fata kun fahimci wannan abu. Shi yasa wani lokacin ɓanna in kaga ana faɗa a kanta ko, ba fa ana yi wai dan shi wancan da yake bai da bari ba ne fa. Ku da ba kwa yi ku ne ake tsare imaninku. Kun gane abu? Waɗanda ba sa yi wannan shi ake so, to kai kakka faɗa wannan rami ɗin. Kuma kowa yi sai mai ɓanna, sai mun ce ba daidai ba ne. Yan Sheikh Malam Kabir kuma da ya je walima da aka je aka ga tabarruji ai kuma yana cewa abu ne mai kyau. Ai ba mu shiru ba, kuma Malam Kabir kuma ba namu ne ko? Ko ba namu ba ne? Yau to amma za mu shiru ne? A muka ce wannan ba daidai ba ne, kamata ya ce ba zai je ba sai an gyara. Haka malamai suka faɗa cikin gashin ga littafin Nasiruddin Albani kin Adabuz Zifaf, cikin Muguni, cikin wane, duk da ake karantawa, in dai walima ta ƙunshi ma'asiya ba a zuwa cikin ta, sai dai za a je a gyara akai, ba za kuma a je a yaba ba. Ina fatan fahimta. Ba mu ɗauce mata sa gudun gown ba, nan share-sharen yadi ka ga tababar da wannan shine asalin tabarruji da Allah ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, asali kenan ga ta a gaban mutane, kuma ce wai mata ma su koyi da ita. Zai mu ce Allah ga ta malam zalla ta kama ka, Allah shafe maka, amma ba daidai ba ne. Jama'a kakkui koyi da wannan yarinya, ba daidai ba ne, kakkui koyi da irin wannan auren. Na fatan fahimci wannan abu. Da haka ɓanna ba ta faruwa ai shiru. In kuka shiru sai Allah ya tsine muku malamai, wallahi sai Allah ya tsine muku. Lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryama. Me yasa? Eh, ka zalika ma asau wa kanu to kace kanu la tanahawna an munkari fa'aluhu. Ina fatan fahimta. Da haka din da gaban na matasa muna ga, amma ku yi karatu, a yi karatu, ka san cewa kaza ɓannan ce da gaske, ka san kaza ba dai bisa dalili da ilimi, to sai a zo kuma a yi raddin wannan magana ɗin, ce ba a yadda ba, Kwance mata zani cewa wannan ba daidai ba ne. Kowa ya san dama. Yanzu misali mu ɗauki wannan case study cewa wannan mata da ta zo ce wannan abin, mun san dai hijabi na musulunci mace ta bayyana a gaban muharramai, kowa ya san wannan sai da hijabi na musulunci, ko ba haka ba? Akwai wanda bai ko ɗalibai ba, akwai wanda ba san wannan karatun ba ne cewa mace sai da mene, sai da hijabi na musulunci ya halatta ta bayyana a mene, a gaban ajani, ko ba haka ba? To yanzu wannan abin kaga ƙaramin gane cewa wannan ba da domin ba ta hijabi na musulunci ba, ga shigar da ta yi, ga kaza ga kaza ga kaza, wannan kaga an gane daidai ne da dalilai da ga sanan na shari'a, to sai a ce wannan ba daidai ba ne. To amma in ba kai karatun da ka iya gane kaza ba daidai ba, sai kai ta kwakyara. Kuma muna ganin a gasar nan sun cika media, mutum yana ta kikika ka sai wani malami raddi, sai kaza da kaza, yana jan karatun na jan shi ana taddabar dabar haka da shi ma. Kai ma ba da Allah kai ma ka haƙura mana, ka bari in wasu malamin sun faɗa kai ma ya wadatar, ko ba haka ba ne? Shi sa ga ba komai ne sai mun yi magana akai ba, kuma lokacin sai buƙatar ta kama sannan sai mu ce to ga ra'ayin ko kuma ga abin nan. Wataƙila kai kana ganin abin ma ya yi bulus, mun an wuce wajen malam bai ce komai ba. To ba koyaushe muke magana ba, ya kamata ku san da wannan abin. Jama'a kun gane karatun ko? Allah sa mu dace. Da haka yana ga cin sunna maringa zai ta makabarta din. In an je kuma kun ji abin da ake yi a makabarta din, ba guluwi ake ko abu na kuma ku ji ba a roƙon wanda ke makabari ko mun daraje shi, ba a roƙon shi. Kai yake buƙata yanzu, ba kai ke buƙatar shi ba. Duk wanda ya mutu yanzu to kai yake buƙata. Shehin ka, malamin ka, waliyin Allah ne, na'am, mun gode Allah, Allah ƙara mai walittaka, amma wallahi bai halasta a roƙe shi ba, ko a kai mai kuka bai halasta ba, kana yi ka zama mushriki. To wallahi baba, halin da ake ciki ne yanzu gaji wance ta zama ta buwaye mu a gida. To me yasa kake ga mai zai wata addu'a can ne ko zai ɗauki wani mataki? Ai bai shiga baya ba. Yanzu ku ke da aiki, ta buwaye ki a gida, to ku je ku ɗauki mataki a kanta. Shi yanzu baba da ke kabari me yake nema? Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afi wa afu anhu wa wasi' mudkhalahu. Abin da ke buƙata kenan. Ba a roƙon kowa yana kabari. Wannan shirka ce ta masu bautar kabarka, 'yan ɗariƙu da sufaye suke da wannan aikin. Allah samu dace. Kan mu ce lokaci. To wannan shine. Da haka yana kyau jama'a, musamman mu Ahlus Sunna maraya, kamar ce muku ba dole sai ka je kabartar damba ba. In ka samu dama zuwa damba ka je, in baka samu zuwa damba sai ka samu tabarta ta kusa da ku ka je din, sai ka wa kanka wa'azi, ka auna cewa gobe a bashi, ka auna kuwa gobe goben nan kai ma mene za ka iya zama victim na wannan mutuwa din, kawai gari baka sai abin da ka aikata. Kana zuwa kuma kabari shikenan ta kare maka. Kun fahimta ko? Ga so da makaranta a cikin sautin kiyama ko kuna bata ya aibe ne, la kusim ya wala kusim ya kalla la wazar ila rabbika. In ka je dai zaka ji abin da ka aikata da abin da ka mene kuma ka jin kitaba aikata ba, duk zaka gani. Sakaci da kai zaka gani, dagewa da kai zaka gani. Shi sa salafiyancin da muke ta magana, wallahi tallahi salaf ba malalata ba ne. Wallahi salafiyanci aiki ne tukuru. Duniya ta shaida wasu irin mutane ba san irinsu ba ne salafiyanci. Su ne a wajen tauhidi gamgam, a wajen ibada gamgam, wajen suluki gamgam. Duk abin da yake ka ɗauko ka ɗauki tarihi wani mutanen, za ga cewa mutum ba da wasa suke ba. Da haka in dai da gaske muke, duk abin da ya zo na shari'a mu runguma gaba ɗaya, mai ƙoƙarin aiwatar da shi, Allah samu dace. مالك قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن عبد الله بن نمير قال ومحمد بن مثنى واللفظ لأبي بكر وابن نمير قالوا حدثنا محمد بن فضيل عن أبي سنان وهو ضرار بن مرة عن محارب بن دثار عن ابن بريدة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها ونهيتكم عن لحوم الأضاحي فوق ثلاث فأمسكوا ما بدا لكم ونهيتكم عن النبيذ إلا في سقاء فاشربوا في الأسقية كلها ولا تشربوا مسكرا. قال ابن نمير في رواية عن عبد الله بن بريدة عن أبيه. بخاري مسلم يتي حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة.
Ibn Abi Shayba ba da hadisin wa Muhammad bin Abdullah bin Umair da Malam Muhammad bin Abdullah bin Umair, shi kuma Muhammad bin Musanna, su uku. Wal lafz Abi Bakar wa Ibn Umair, amma lafazin Abubakar da Ibn Umair ne. Qalu, suka ce haddathana Muhammad bin Fudail, Muhammad dan Fudail ya ba mu hadisin, an Abi Sinan, ga Abi Sinan, wa huwa Dirar ibn Murra, shine Dirar dan Murra, an Muharib bin Dithar, daga Muharib bin Dithar, an ibn Burayda, daga Ibn Burayda, an Abi, daga mahaifinsa, kale ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amince Allah su tabbata gare shi ya ce nahaitukum an ziyaratil quburi, na hana ku ziyara kaburbura, makabarta, fazuruha, amma ku ziyarce su. Wa nahaitukum an luhumil adahi, na hana ku cin naman layya fauqa thalathin, sama da kwana 3. Da a ka'ida idan ka layya, duk yadda aka yi sai ka ƙara da naman ka a cikin kwana 3. Ina fatan fahimta. Saboda a lokacin akwai bukatu, sai manzo Allah kawo wani policy da kaga ai baka cinye ba dai, to dole ka nima ka bawa kenan talakawa su ci, ko ba haka ba? To wannan wani policy annabi kawo sai ce annabi sai ce fa amsiku ma badalakum. Amma yanzu da an samu dan wadata, ko a iya riƙe abin da ya sauka ya bayyana a gare ku, in ma za ka aje har shekara ne duk ya rage naka. Amma aji naman lai zuwa takuta hawa wani kuma addini ba ne. Wannan wata al'ada ce, na san dai kuma wasu ma santa ba, Allah ya kiyaye. Wani haitukum anin nabidi, na hana ku yin tsimi, illa fi siqa'in, sai a salka, fashrabu fil asqiyati kulliha, to ku sha a cikin salka duka. In askiya shine wato abin da ake aje abin sha. To yanzu da ya ce sai a cin abin da yake kamar na fata, yanzu haka na ya ba da dama a sha a tulu da dima da ƙwarya da suwaye duka za a yi tsimi a sha kuma a ciki. Wala tashrabu miskin, sai dai kawai kakku sha abin da ke bugarwa. Dama makasudin hanawa can, in aka aje a wasu akwai nau'in irin kayan ajiyar tsimi din dan aka yi shi a ciki yana bugarwa. Annabi ya ce to in za ku iya sha, kwa iya tsimi a kowanne cikin kayan ajiyewa din, amma banda mene, kakku sha wanda ke bugarwa. Qala ibn Umayr, ibn yake cewa fi raji arwa yake cewa an Abdullah bin Buraida, daga Abdullah ibn Buraida, an abihi, daga babansa, ba ga Ibn Buraida ba kamar daga bata. Allah samu dace. Fa wannan hadisi abin da malai tattauna da su daga ciki akwai bayanin annasku a cikin shari'ar musulunci ko? Abin da ce annasku a cikin shari'ar musulunci shine a zo da wani dalili wata shari'a daga ba wata ta shafa wannan, kamar da Allah ce ma nan min ayatin aw nunsiha nati bi khairi minha aw mithliha. Ba wata aya da za mu zo mu shafa hukuncinta face sai mun zo da mafi alkhairi ga wannan aya din ko kuma irinta. Kun fahimta? Da haka akwai wani a musulunci, amma akwai wani suke ganin cewa wannan suka ce ma ga addinin wa aka ce akwai annasku. Alhalin ba suka ba ce, rahama ce ta Allah Maɗaukakin sarki, kuma ba jahilci ne daga Allah ba. Allah yana yin abin shi cikin hikima ne gaba ɗaya. Allah sa mu dace. Malam cewa haddathani Ibn Yahya qala akhbarana Abu Khaythama an Zubayd al-Yami an Muharib bin Dithar an ibn Buraida urahu an abi shakka ashakku min Abi Khaythama an nabi. Wancan hadisi malam ce Yahya dan ya ba da hadisin, ya ce Abu Khaythama ba shi hadisi daga Zubayd al-Yami an Muharib bin Dithar, daga Muharib bin Dithar, an ibn Buraida, ga Ibn Buraida, urahu shi Ibn Buraida ina ganin ina tsammanin cewa an abi daga babansa ne. Ashakku min Abi Khaythama, amma wannan shakkar daga Abu Khaythama ce anin nabi sallallahu daga manzo Allah sallallahu alaihi, wancan dai hadisi gabata. Malam cewa haddathana Bakar bin Abi Shayba qala haddathana Qabisa bin Uqba an Sufyana an Alqama bin Marsad an Sulaiman bin Buraida an abihi an nabi sallallahu alaihi wasallam. Malai sake samu wannan hadisi ta hanya da Abubakar bin Abi Shayba daga Qabisa daga Sufyan daga Alqama daga Sulaiman amra daga babansa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam cewa haddathana qala wa haddathana Ibn Abi Umara ومحمد بن رافع وعبد بن حميد جميعا عن عبد الرزاق عن معمر عن عطاء الخراساني قال حدثني عبد الله بن بريدة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم، كلهم بمعنى حديث أبي سنان. Duka dai irin wancan hadisi na Abi Sinan idan suke kawowa. Malace babu tarki salati ala qatil nafsi. Wannan babun zai bayani kuma game da barin sallah ga mutumin da ya kashe kansa. Idan mutum ya zo ya kashe kansa a musulunci, ya sha guba ko ya sa kibiya ko bindiga harba kansa, to za mu cewa lalle ba za a yi masa sallah ba, musamman waɗanda suke da falala. Ina fata an fahimci wannan abin, wanda ya kashe kansa. Amma za mu zo mu cewa to waɗanda ba su sai mai sallah ɗin fa su ne masu falala. Su kuma dalili shine saboda tsawatarwa kada wani, ba wadan bai halarsa ba, saboda kada wani mene ya koyi a tsawatar da mutane. Da haka suka ce to irin waɗannan wani ka kashe kanshi, mutanen da suka bayyanar da fasikanci da fujuri da wasu abubuwa na sabo, to su ma za a shigar da su ciki. Mutum ne ya zama kullum tambele ke cikin giya, ke cikin anguwa, ya mai bai jin kunya uban kowa ma, yau sai ya faɗi ya mutu. Sai aka ce to limamin gari ko kuma shugaba ko gwamna ko khalifa ba zai mai sallah ba, sai a ƙyale shi mene, a samu yan kaya kai zai su yi mashi sallah din, amma ba za a bar gawa haka ba in dai ba kafurta yayi ba. Kun fahimta? A wani ya zama fitsare tantiri, to shi ma mutu ba a mai sallah. A daudu yake yi, yana ɗaura zani, yana karariya irin na mata, sai ya mutu, to shi ma ba za a mai sallah ba saboda mene? Zajar. Amma in an ce ba za a mai sallah ba, mutanen kirki ne ba zai su mai sallah din ba. Allah shi kyauta. Malam sai ce qala haddathana Aun bin Sallam kufi qala akhbarna Zuhair an Simakin an Jabir bin Samurah qala utiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi rajulin qatala nafsahu bi mashaqisa falam yusalli alaihi. Malam ce haddathana Aun bin Sallam kufi, Aun bin Sallam al-Kufi shi ba da wannan hadisi. Qala akhbarna Zuhair, ya ce Zuhair ibn Muawiya ba da hadisin, an Simakin daga Simak, an Jabir bin Samura daga Jabir dan Samura kale ce utiyan nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, an zo manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bi rajulin da wani mutum, shi kuma wannan mutumi din a qatala nafsahu bi mashaqisa, ya kashe kansa. Subhanallah, lokaci ya kure ashe tun ɗazu. Ya kashe kansa da kibiyarsa, wato kibiya mai tsini, kaifin kibiya, sai ya sa ya burma cikinsa. Falami salli annabi, sai annabi bai sallah ba. To za mu kwana sai mu lokaci ya ƙurin Allah kai mu gobe sai mu ƙasa wannan bayanin. Abin ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.